إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau rana ce ta Litini wadda ta yi daidai da kaman 7 ne ko ga watan Safar, ko an haura takwas ko ya kai takwas ga watan Safar, zai zama hijira 1444 daidai kenan, wanda ya daidai da 5 ga watan tara miladiya shekara ta 2022. Wannan shine darasi na nawa? Muna nan cikin karatun littafin Tariqus Salihin ila Rabbil Alamin na babban malami Wahid bin Abdussalam, wanda yake karantar da abinda suka shafi ibada. Za mu tashi akan gaba ta uku cikin falalan gina masallaci, wanda satin da ya gabata mun yi jawabi game da abin da ya shafi falala na gina masallaci da kuma bukatuwa wacce za ta sa a gina, da kuma hatsarin yawaitan masallatai a lokacin da babu bukatan yin haka. Mun yi jawabi game da wannan, wanda akwai hadisi da muka kawo wanda ya sanya gina masallaci a cikin wato ainihin babi na ayyuka wadda suke gudana ko da bayan mutum ya koma ga mahaliccinsa, wannan aiki zai ci gaba da gudana kamar yadda yake raye. Ma'ana ladar da ake bashi yana raye, hakanan bayan ya mutu ma ba za a daina bashi ba, za a ci gaba da rubuta masa. To idan muka duba za mu ga cewa akwai abubuwan da ya kamata mu lura da shi, wanda shi gina masallacin da muke magana kansa a baya, akwai abubuwa da ya kamata kuma a ƙaurace mawa, kaman ƙawata masallaci ya wuce haddi. Wannan ma yana cikin babi na abin da ya shafi matsala. Idan mutum ya ƙawata masallaci ya wuce haddi, mana ya wuce buƙatuwa zuwa ga sallah, to wannan ƙawata masallacin zai zama ba wato sai ya zama matsala kenan. Kaman abubuwa da za a sa a masallaci wanda zai zama na yana ɗauke hankulan masu sallah, to irin wa'innan abubuwan ba a bukatansu. Kaman rubutu a masallaci, a rubuta wata ayan Qur'ani ya ce wai wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada, shi ma wannan bid'a ce wanda bai da asali, ba da buƙata a yi wannan, dan duk wanda ya shigo masallaci yana sallah ma zai karanta. Gida ayan Qur'ani ne, amma me ba mutunta ayoyin Alqur'ani ba a rubuta su haka. Ko kuma da sanya wani abu wanda yake kyale-kyale ne sosai da za ga har mutum yana bayyana a ciki, ko kana ganin wanda yake zuwa a bayanka. To shi ma duk wayannan ba su da alaka da bauta ma Allah. Shi wajen bautan Allah ana son sa a samu natsuwa, a samu amfanuwa. Za mu ga malamai suna ganin cewa duk irin wayannan bai taimaka ma ibada na bayin Allah ba. Da haka yin masallaci a taƙaita kwalliyansa to shine sunna, ba a zafafa kwalliyar ba. To duk wani abin kuma da zai kawo natsuwa cikin sallah to sai a samar da shi a masallacin, irin fanka, irin AC, Da abubuwa makamanta na wannan shimfiɗa mai laushi wanda mutum zai sallah ya ji daɗi, ya samu natsuwa cikin sallah. Wannan ma yana daga cikin abubuwa da ya kamata shi ma a mai da hankali a kai. To yanzu za mu tashi kan khatawat fi mizanil hasanat. Taku da ake zuwa masallaci yana cikin mizani na kyawawan ayyuka, wanda an samu hadisi daga Jabir dan Abdullah inda ya ce qala khalatil biqa'u hawla al masjidi farada banu salima an yankilu ila qurbil masjidi فبلغ ذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم. Wato akwai wasu mutane da suka yi yunkurin, domin suna ganin tsakaninsu da masallaci da manzo Allah akwai tazara mai yawa, to sai suke ganin bari su samu guri su tashi, ma'ana su mayar da gidansu ya zama kusa da masallaci. Ma'ana suna so su taso daga can gidan nasu su zo su tare a nan kusa da masallacin manzo Allah su yi gini, su bar wancan gidan su dawo nan, sai su ya zama na in za su kawai shiga masallaci ba sai sun yi taku mai yawa ba, ma'ana ba sai sun yi nisa sosai ba. Sai suka yi haka, suka yi yunkurin yin haka. Fa balaga zalika rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, labari sai ya kai wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ga wasu nan fa so suke su tashi daga can gidansu su zo kusa da masallaci su tare. Fa qala lahum, sai annabi ya ce musu innahu balagani annakum turiduna an tantaqilu qurbal masjidi. Annabi ya ce labari ya zo min cewa kuna so ku kwaso kayan ku da komai ku dawo kusa da masallaci. Qalu na'am, sai suka ja rasulullahi, eh haka aka yi. Qad aradna zalika, ay tunamin yunkurin yin haka. Fa qala ya bani salima, sai annabi ya ce musu ya ku bani salima, diyarukum diyarakum tuktab atharukum diyarakum tuktab atharukum. Lalle kar ku manta gidajenku da kuke da shi a nesa, takun da kuke ku zo masallacin ana rubuta muku lada. Lalle fa ku tabbatar da ana rubuta muku lada. Kenan idan kun zo kusa da masallaci, wannan ladan da ake rubuta muku daga gidanku wanda yake nesa, to yanzu za a zabtare shi saboda kusan da kuka yi da masallaci. Wato nan annabi yana ba su shawaran cewa su ci gaba da zama a can inda suke, kar su zo kusa da masallaci saboda ana rubuta musu ladan taku da suke yi. Shine misalin da muka bayar satin da ya gabata, wanda gidan shi ke nan kusa da wannan masallacin da wanda a can tsallake yake sai ya tako ya zo, to ladan su ba ɗaya da wanda yake kusa da masallaci ba. Amma shi dai wanda yake kusa da masallaci yana gana ai sauƙi ya samu. Ai idan ka je ta ga masallaci a ƙofar gidanmu, gashi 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 gashi, ba za ka haɗa shi da wanda shi kuma takuwa daga nesan duniya ya taho ba. Shi yasa aka fi so ko zuwa sallar juma'a za ka yi ka tafi a kafa. Wannan tafiyar da za ka yi kuma ya zamana in za ka tafin ka ɗaura alaula, domin takun da za ka yi ɗin in ba alaula kuma shi kenan. Sharaɗin sai ka yi wa ka ɗaura alaula daga gida ake alaula, ba sai an zo masallaci ba. Idan ka yi alaula daga gida, takun da za ka yi daga gidan zuwa masallacin ana rubuta muku lada na kwatankwacin irin takun da ka zuwa masallacin. Kuma na faɗa cewa daga cikin sharaɗin dole ya zamana ba za ka yi biye-biyen wani guri ba, dole direct daga gida kawai masallaci ne. Saboda akwai hadisin da ya nuna cewa daga gidan ana so ka tafi masallaci ne, amma ba wai ka fito daga gida ba ka biya shagon mai dinki can, ka biya shagon wani, ka tsaya majalisa kaza, ka dan tattauna, ai saura minti 30 ai sallah, ka dan can ka tsaya can ka dai kaza, ka tsaya can ka yi surutu har ka gama daidaita alaulan yawwa, sannan ka tafi masallaci. Kaga ai bai yi ba. An fi so kawai direct in ka taho ka taho masallaci, ka zo kawai bulki masallaci. Aya ya tabbatar da cewa ana rubuta gurabinmu. To aya ya faɗa, Allah ya faɗa cikin suratul Yasin da yake cewa wato ainihin inna nahnu nuhyil mauta, sai ce wa naktubu ma qaddamu wa me wa asarahum wa kullu shay'in ahsaynahu bi fi imamin mubin.
Allah yake cewa lalle mu muke raya matattu bayan sun mutu, sannan muna rubuta abin da kuka aikata, sannan da gurabin takunku zuwa wajen alkhairi. Za a riƙa sa ana rubuta maka takun da kake yi zuwa wajen wa? Zuwa wajen alkhairi. Wannan takun ana rubuta cikin lada. Wani hadisi ma cewa taku da zaka yi lada daga daraja, ɗagawa takawa da zaka yi a baka lada, ɗagawa da zaka yi kuma akan kare ma zunubai. Kafin ka zo masallaci ka san zunubi nawa za ka kankare ma. To kaga wani idan ya duba yana neman lada sai ga daga nan sai ya gangara can ya je sallah asuba, ko kuma daga can ya hauro nan, ko kuma ya haura can ya je sallah asuba, ko kuma ya tafi yanya, ba shi kenan ba. Kaga lada da yawa ko? A tafi yanya abin shi ya ce ya sallah asuba ya gama ya juya mai, ai ko ba komai ya samu riba, ya yi exercise, sannan kuma ga lada a je a yi sallah asuba. To kaga ashe wannan takun da ake ya tabbata cewa ba wai haka kawai yake tafiya ba, ga irin tanaji da Allah ya ma bayansa. Idan ka taka ka zo masallaci kai sallah. Shi yasa wancan makaho da ya zo wajen manzala ce ya Rasulullah, ba na gani, kuma hanyar Madina akwai abubuwa na cutarwa, kuma ba ni da ɗan jagora, an sassauta min in zauna a gida in sallah? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a. Da farko ya ce eh ji ka an sassauta ma. Na biyu yayi ta ma hanya zai tafi, sai Annabi ya kira shi ya ce hal tasma'un nida, shin kana jin kiran sallah in an kira? Sai ce eh ya Rasulullah. Sai ce ka taho ka amsa kiran Allah. Yanzu me Annabi yake mishi kwadayi ya zo ya samu wannan alkhairin. Shi yasa dole in an kira sallah aka ce hayya ala salah hayya ala falah, to wajibi ne kowa ya amsa wannan. Dole ka amsa kiran Allah, ka bar duk abin da kake yi, ka aje siye da siyarwa, ka bar duk wani uzuri. Babu uzurin da ya kai wannan uzuri, domin ya fi muhimmanci. An bayyanta. Ya zo cikin sahihin hadisi da cikin Bukhari da Muslim, inda Abu Musa ya ruwaito daga Annabi ce qala qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce a'zamun nasi ajran fi salati, wanda yafi kowa lada a sallah, ab'aduhum fa ab'aduhum mamsha wallazi yantadiru sala, wanda yafi su nisan tahiya shi yafi kowa samun lada a sallah. Wanda yafi wa nisan tafiya shi yafi kowa samun lada a tafiya. Wallazi yantaziru sala, wanda zai biyo bayan shi kuma da wanda yake zama in an kira sallah ya jira kuma wata sallar ta zo bai fita ba, hatta yusalliha ma al-imami, har sai yayi wannan sallar tare da liman. A'azamu ajran min allazi yusalli thumma yanamu, ya fi la girman lada ga wanda zai sallah sannan ya je bacci, sai can kuma ya sake tasowa zai sallah. Wanda shi kuma ya tsaya masallaci, ya tsaya yana jiran lokacin sallah. Wataƙila an yi da sallah azhar ya ce to bari in zauna a masallaci in jira la'asar yi, ko da bacci yake ana ba shi lada, ko da bacci yake ana ba shi lada. La'asar ya tashi la'asar, magariba ma haka sai zauna a masallaci yana jiran isha ta yi. To shi ma wannan ya tsaya yana ɗan lazamin sa ko istighfari. To shi ma wannan idan mutum yayi zai samu lada ta fuskan wato ainihin wannan. Za a yi ta rubuta mai yana sallah, yana sallah, yana sallah, kuma a zaune yake, yana zaune kila ma tunanin duniya yake, amma kuma Allah ya ce a rubuta mai yana sallah saboda niyyarsa na tsayawa yana jiran sallarwa, sallar isha. To kaga koda ba karatu ake a masallaci ba, in baka da uzurin komai, to zamanka a masallaci ya fa alkhairi sama da fitanka. Ka zauna kawai ka jira lokacin sallar ta yi, sai ka sallace ka, sai ka fita ka je ka yi uzurinka. Wannan hadisi na gaba wanda Imam Malik ya ruwaito, wanda Imam Al-Albani ya sa shi, wanda hadisin Nu'aym bin Abdullah ne al-Madani, a inda yake cewa al-Mujmiri annahu sami'a Aba Huraira, ya ji Abu Huraira ya kula yana cewa man tawadda'a fa ahsana wudu'ahu, duk wanda ya alaula kuma ya kyautata alaulansa, summa kharaja amidan ila salati, sannan ya fita ya nufi sallah. Kun ji ko? Ya fita ya nufi wa? Ya nufi sallah. Shi yasa kwata wankan juma'a ma da kake jana cewa duk wanda ya wankan juma'a ana son mutum ya wankan juma'a ko? To ita ma tana da sharadi. Dalili, Shine idan ka yi wankan juma'a zaka ji juma'a ya zama daga wankan kawai masallaci zaka. Ba kai ka zo da safe da asuba ka ce ka yi wankan juma'a, ka je ofis ka gama hayaniya, ka gama shan zufa, ka ce ai ka yi wankan juma'a. A ba wankan juma'a ga mana, ka dai yi wanka dai kawai. Ita wankan juma'a to kaka shi ma haka alaula idan an yi shi masallaci kawai ake so annaba. Amidan ila sala fa innahu fi salatin, to a tabbatar masa yana cikin sallah ma dama ya amidu ila salati, muddan ya tsaya yana jiran lokacin sallah, ya tsaya yana jiran lokacin sallah. Wa innahu yuktabu lahu bi ihda qudwatayhi, takun da yake yi ɗaya ana rubuta masa hasana, kyakkyawan ayyuka. Wa yumha anhu bil ukhra sayyi'a, mummunan aikinka kuma takun da kake da hannun da ta kafa hagu ana kankare ma zunubai. Fa iza sami'a ahadukum al iqama, annabi ya ce in ɗayan ku ya ji ana iqama fala yasma fa inna a'zamakum ajran ab'adukum daran. Fa iza sami'a ahadukum al iqama fala yasma ya fala yas'a, idan ɗayan ku ya ji ana iqama kare ya sauri. An fahimta? Fa inna a'zamakum ajran ab'adukum daran, wanda ya fi ku samun lada shine wanda ya fi ku nisan gida. Qalu lima ya Aba Huraira, sai suka ce ya kai Abu Huraira me yasa? Kala sai ce min ajali kathratil khuda, saboda yawan takawa da yake daga gida zuwa masallaci. Idan aka yi iqama kai gudu to za a yanke ladan. An bayyana? Za a yanke ladan. Wannan takun da ake ba da ladan kai ba za ka samu ba. Yanzu kawai in ka je masallaci ladan sallah za ka samu, amma taku fa. To amma za ka ga mutane wai sun tsammani wai gudun da suke wai kamar wani gwananta suke ma Ubangiji. Zaka ji kawai da an fara qadi qamat, wani ma ba zai taso ba sai ya ji ana qadi qamati salat, ne ka ji rudu dudu dudu da guje an zo masallaci. Za ga wani ma har yana bangaje ka zai zo yi sallah. To gudun da kake an yanke, wannan gudun ya yanke ladan. An fi so ka zo tafiya ka zo a tsanake, ko da ba za ka samu raka'a ɗaya ba ka taho. In ya so ko zaman tahiya ka samu ai kai aka wancan din zai iya zama wani abu na ai da lada ai. Amma shedan sai ya zuga mutane sai ce ku yi sauri ko ku yi gudu za a rasa sallah. Ba za mutane ma damuwansu ma ba maladan ba ne ba, a'a su dai kar ma dai a ce sun rasa raka'a ɗaya ko biyu ba su da aikin cikowa. Su damuwansu cikowan, wani abin cikowan yana tsaya masa a ya za a ce sai na ciko sallah. Da haka sai taho a guje. Wani ma za ga idan ya zo ya ga lima a ruku sai ga har yana gyaran murya kan lima ya rago fa ya bari sai su yi ruku. Shi kuma in limamin lalatacce ne da ya ji takowa mutane ta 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 ya fa gama tasbiya amma sai ya ci gaba da jira sai sun taho. Waya baka wannan izinin? Dago na Allah bai hana su zuwa da wuri, ko ba haka ba, bai hana su zuwa da wuri. Wannan ba sunna bace, ba daidai ba ne. Wani liman wai ya tausaya wa mamu, wai ya ji suna tahowa, wai bari ya dan ƙara tsayawa kaza dan su zo su samu. Allah ya Allah zaka ba wayo. Eh, ba daidai ba ne wannan. Ai kana gama ka dago wanda ya samu ya samu. Kuma akwai kuskuren ma da mutane ke yin sun dawo. Yana zuwa yana haka Allahu akbar, kuma liman yana can sami Allahu liman hamida, sai ya kaddara wai ya samu, sai sauri sai ruku ai ya samu. Kuma wallahi ya san bai samu ba, amma sai ya ce ai ya samu. Bayan liman bai gama dagowa ba, bayan ya riga ce sami Allah kai kuma kai sai ka ce Allahu akbar, kai sai kai ruku ka dago kai ba. Allah zaka ma wayo, baka samu ba sai ka rama. Ɗayan nan ana bunka. Da aka taho a hankali, annabi ya ce in za ku taho masallaci ku taho a hankali a sannu, abin da ya kubce muku ku cika. Idan har an gama sallah ku rama, ji manzo Allah. Yace ba wata matsala bace, ba matsala bace da mutum zai taho ya taho da gudu wai saboda ya samu raka'ar da yake buƙata. Wannan gudun asara ne mai yawan gaske baka sani ba. Taho kai a hankali. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu gyara. Wanda kuma ya fi samun lada a sallah, wanda ya fi kowa nisan masal gida daga gidansa akwai rata tsakanin shi da masallacin. Allah ta'ala ya ba mu ladan abin da muke. Ya zo cikin fasali na gaba fi fadli, sabon fasal babi ne wannan, fadli a tanzifil masajid wa tathhiriha wa tajmiriha. Babin da ke magana akan falalan tsaftace masallaci da tsarkake masallacin. An fahimta?
Wannan babin abin da zai mana magana kenan, idan an gina masallaci to jama'a su tsaya tsayin daka, kar a bar masallaci da kazanta. A gyara masallacin, a tsaftace shi, a goge shi. An bayyana ihtimamun nabi sallallahu alaihi wasallam biman yunazzifu almasajid. Annabi yana ba da matuƙar kulawa ga wanda yake tsaftace masallaci. Ya zo cikin sahihin hadisi wanda Bukhari da Muslim suka ruwaito, wanda Abu Huraira ya ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ce anna imra'atan sauda, akwai wata mata baka a zamanin manzo Allah, wata bakar mace a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kanat taqummul masajidi aw shaban, wasu ma ruwayan aka ce wani saurayi ne. Kaga akwai shakka na mai ruwaya kenan, shakkun rawi, ko dai mace ce ko saurayi. Tana tsaftace masallaci, tana share masallaci, tana kula da masallacin. Fa faqadaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wata rana annabi ya zo masallaci sai ya neme ta sai ya rasa, kwana biyu baya ganin ta. Fa sa'ala anha aw anhu, annabi sai ya tambaya ga wanda take kula da wannan masallaci ko wanda yake kula da shi. Fa qalu, sai sahabbai suka ce, ma'ana da yaso sai ce ina wannan tsohuwa, wannan mata da take kulawa da masallacin nan wajen shari'a, na gaba na ganin ta kwana biyu. Sai sahabbai suka ce masa mata ko mata kenan, ai ta rasu ya Rasulullah, Allah ya mata wafati ko Allah ya masa wafati. Wato a nan mai ruwayan yana shakkan mace ne ko namiji ne. Afala kuntum adantumuni, sai annabi ya ce me yasa ba ku zo kun gaya min ba a lokacin da Allah ya mata rasuwa? Qala sai sahabbai, qala sai annabi ya ce, qala sai mai ruwaya ya ce fa ka'annahum saggaru amraha, abin da yasa ba su gaya ma manzo Allah ta rasu ba, kaman suna ganin kaman ba wani abu ba ne yayi, kaman ba wani lamarin ta bai girmama har da za a gaya manzo Allah mutuwa. Ka sa akwai wanda in ba kowa ba ne mutuwan shi ma ba za ka sani ba. Kun bayyana mutuwan shi ma ba za ka sani ba, sai dai kawai ka daina ganin sa kwana biyu in ba kowa ba ne. Da za a ko wani wanda ya rasa a garin nan, wallahi ban sani ba, wanci ya kai shekara ɗaya, wallahi sai shekaran jiya nake sani. Wani ana ce mishi wai ko Malam Bello haka mai trader, wallahi ban san ya rasu ba sai shekaran jiya, an ce ya kusa kai shekara da rasuwa. Eh, zai fi ma shekara ko kaji ma ya ce zai fi shekara, to ban ma sani ba ne, sai kwana uku nan da ya wuce nake sani. To irin wannan ne sai suke ganin to ai ba wani abu ne, lamarin ta ai bai girmama ba har da sai an gaya manzo Allah ta rasu. Kawai da ta rasu kawai sai aka je aka mata jana'iza ba tare da manzo Allah mai sani ba, kamar suna ganin to ai ba wani abu ba ne. Abu gane fa qala, sai annabi ya ce musu dulluni ala qabrihi ko qabriha, ku nuna min kabarinta, ina ne kabarinta yake, na kuka je kuka binne ta. Fadulluhu, sai suka je suka nuna manzala sallallahu alaihi wasallama kabarin. Fa salla alaiha, sai mata addu'a, sai daga hannu a bakin kabarin yana mata addu'a. Sun maƙala, sai annabi ya ce bayan ya kammala addu'a sai ce inna hazihi alqubur mamlu'atun zulma. Annabi ya ce kun ga kabarburan nan da ke gewaye da ita, duhu ne cike a kabarin. Ala ahliha, Allah ya cika duhu cikin kabarin masu ita. Wa inna Allah azza wa jalla yunawwiruha lahum bi salati alayhi. Amma dalilin addu'an da nayin matan nan Allah ya haska kabarin baki ɗaya. Kaga ba ma ita ba, waɗanda suka makwabce ta Allah ya haskaka kabarinsu saboda addu'ar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu kaga yanzu me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya damu da ita har ya ce me yasa ba ga mai ta rasu ba? Saboda kula da masallaci da ke baya ganin ta kwana biyu. Wannan rashin ganin nata sai ya fahimci cewa akwai matsala, sai yasa ya tambaye ta, su kuma suka ce ta rasu. Yanzu kuma ga irin garabasa da ta samu, ba ma ita ba, wanda ya rabe ta ma ya samu rahama. Shi yasa kula da masallaci abu ne mai kyau. Ba wai ana barin ma mutum ɗaya ba ne, a'a, kai ma in ka zo duk wani abin da ya kamata a gyara a masallaci kai ma ka sa hannu. Wannan abin sai zama sanadiyan shiga aljanna ka baka sani ba. Da yiwa gyara wa mutane takalmi ne a masallaci ka zo kai, duk da wasu su kuma sabana haka suke shi da su tattaka ma takalmi.
Ba ga ba ne? Madadin a gyara maka, wani ko ya zo zai hau kan naka, ka yi polish malam, ka gyara takalmi, ko wani sai zo ya hau ya tattaka shi ya wuce, ba abin da ya damu shi ne, ba ya sana shi ba, shi ke na magana ya kare. Je ka je Central Mosque, wani ban sha'awa, idan ka shiga masallacin kafin ka fito an gyara ma takalmin ka, in ka fito kawai sawa zo kai. To kula da wannan, su kuma aikin su kenan. Ka zo ka tadda masallaci ya ɗan kura, sai ka ɗan sa wani abu ka ɗan shishare wani ɗan da ta kane, ka tsitsince ka fitar da su waje. Wannan sai ya zama sanadiyan samun rahaman ka, baka sani ba. Don wannan abin kaɗai sai Allah ya kalle ka ce na yafe maka, na maka rahama. Ka je lahira Allah ya baka aljanna kawai dalilin tsince tsince a masallaci da kake gana ana kulawa da shi. To wasu kuma a'a, shara suke gawa masallaci, madadin su share su kuma sai su gawa shara. Wannan ba daidai ba ne. Mutum ya zauna a masallaci ya ci wani abu kuma ya bar shi a wajen, ya zo ya gaje-gaje ga masallaci duk babu tsafta, kuma gidansa ba zai bar shi ba tsafta ba, ɗakin Allah za bar shi ba tsafta. Yanzu ka duba masallacin Ka'aba mana, lailan wani hara za ka tadda wanke ta ake da injina, za ga ana bi ana wanke masallacin, ana 24 hours suna gyara masallaci. Ba shi ne Allah ce la masjidun usisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqqu an taquma fihi fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Raya masallaci ta fuskar gyara shi, in ka zo ka ga wani abu ya lalace a masallacin ka canza, ba sai ka an nemi fi sabilillah ba. Ka zo ka ga wani abu ko kuma kana so ka ƙara wani abin wanda kaza ila ana buƙatar AC, ka zo ka sa. Duk wannan abu ne wanda za a gan shi zai kai ka aljanna, ba sai an jira. Shi ne abin da na gaya muku, na ce lamari na addini sai ga in za a yi sai an nemi, sai an yi karo karo, amma kowa in zai yi nashi ba a karo karo. Ko kuwa yanzu kowa zai gina gida, za ka ga shi kadai zai gina kayan shi har ya gaba. Yanzu da wani zai zo ya ce ga fili ya bayar na masallaci ne, to sai an yi shekara ko shekaru da shekara da shekaru kafin a gama gina. Amma da za a ɗauka ba mutum da ya ce an baka ne ga gina gida, to ba zai kai shekara ba, za ga ta da har ya kai linta. Ba haka ba ne? Lamari na abu wai sai an yi karo karo. Kawai wani zai zo ne ce na ɗauki nauyin kaza kawai, na ɗauki nauyin kaza, zan yi kaza kawai. Wani ma za ga in ya tashi ma za ga har rige-rige ake yi, baya so wani ma ya riga sa ya gabatar da wani abu na addini, wanda za ga su suka san muhimmancin lahiransu kenan. Amma kai da kake gana ganin kana ta wasa, kana ta shiririta, ga lahira ana ta gudu ana neman shi. To in baka da arziki ka tsaya kama Allah aiki mana a masallaci. In kafet yayi da ta ku ɗauka ku je ku wanki masallaci, a zuwa yi mofin nashi a share. In suka ga masallacin nan ba ga abun ban sha'awa ba, fes fes fes, akwai tsafta. Suna nan matasa suna nan suna ta kula da masallaci. In ka shigo zaka ji wani nishaɗi. An ce akwai wani mai ɗan kawo kayan ƙanshi ko? Alhaji Malam Sani ya magana ce shi da kayan ƙanshi kullum yake kawo. Da ya kare zai je sake kawo ne. To shi ma kaga da ladan shi. Kayan ƙanshi zai kawo. Ya wani ɗan turare turare shi ma ya bai sha ƙanshi. Ko ba haka ba? To wannan dai yana daga cikin abubuwa wanda zaka samu rahamar Allah, tun daga wannan tsohuwa tawa. To yana kuma nuna maka cewa akwai mutanen da zaka ga ba kowa ba ne su cikin mutane, amma wasu ne a wajen Allah. Domin kaga yanzu su sun ɗauke ta ba kowa ba ne, amma shi annabi yana ganin cewa wannan babban mace ce. Babban mace ce wanda kai waye ka taba ji annabi an ce ya rasu, annabi ya je kabarinsa yana masa. Amma ita ka sai da annabi ya ce ku nuna min kabarin, ya ji tsaya kan kabarin yayi ta mata addu'a. Kuma yana nuna maka cewa idan baka samu halartar jana'izar mutum ba, zaka iya zuwa ka je bakin kabarin ka mai addu'a. Zaka iya zuwa, ya halatta. Ka je ka ce na ne kabarin wani, sai ka tsaya ka mai addu'a, ka mishi addu'o'i yadda ya kamata. To sai yasa abubuwa wanda suke ƙananu ƙananu wani lokaci sun fi kai mutum aljanna sama da manya, saboda su manyan riye yana yawan shigowa cikin su, ƙananu kuma riye bai fiye shiga cikin su, saboda ba ka ɗauke shi ba ka ɗaɗa daga sama bare har ka yi riya. To irin wa'annan kuma sun fi kai mutum aljanna. Dan wani kila in ya shigo masallacin nan, kila in ya ga zare-zare ko wani ɗan leda leda haka sai tsince tattare watsa, bai ma damu ba shi. To amma wannan ɗin to sai ka ji Allah an je lahira ka dana ta da shi aka ba shi aljanna, kai ta mamaki. To wannan yana daga cikin falala da wannan baiwa Allah ta samu, Allah ya samu a danshin su.
Akwai kuma addu'a da ake na shiga masallaci, wanda hadisin Abu Dawuda, wanda Imam Al-Albani ya sa hadisin, wanda daga Abdullah bin Amri bin Amru wa Amri bin Al-As wa Amr bin As, annabi sallallahu alaihi wasallam kana iza dakhala al-masjida, annabi ya kasance idan zai shiga masallaci kala yakan ce a'udhu billahi, a'udhu billahi al-azim wa biwajhihi al-karim wa sultanihi al-qadim min ash-shaytanir rajim. Qala aqat, wato yana faɗin haka ne faqat. Qultu na'am, haka annabi ko yake faɗa? Sai nace eh. Qala, sai ce fa iza qala zalika qala shaytan. Idan mutum yayi wannan addu'a, shaytan yana ji sai ya ce ufiza minni sa'ir al-yawm, yau wannan mutumi ko an sha makance ni tsakanina da shi na wannan ranar, amma da wasu ranuka. In ka karanta wannan addu'a, shaytan zai nesa da kai, ko sai dai kuma sharrin kanka. Kaji wasu sun ce gaskiya shaidan na shan sharri a ƙasar nan, kowa idan ya ɗauko abu sai ce sharrin shaidan ne. To tun shaidan zai nesa da kai, saboda ka za ka mafi yawanci za mu shiga masallaci ba addu'a, akalla ka ce bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah, ko kuwa? Amma idan ka haddace wannan kai shi, shine ake sa ran cewa za ka yi sallan ka cikin aminci. Shaidan ba zai baka ciwon kai cikin sallan ba, ba zai sa ma wasi ba, ma'ana ya nisanta daga gare ka. Salloli guda biyar da za mu yi su akwai falala, kamar yadda shi malam ya kawo, wanda ya ce al-muhafazatu ala salati min asbabi dukhulil janna. Kiyaye salloli guda biyar a rana yana sabbaba mutum ya shiga aljanna, kamar yadda ya zo cikin hadisin Tirmidhi, wanda Albani ya sa hadisin Abi Umama, inda ta ce sami, inda ya kala ce sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, na ji annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya khutu fi hajjatil wada, annabi yana yin huɗuba a hajji na bankwana. Faƙalar taƙullaha, sai annabi ya ce ya jama'a ku ji tsoron Allah rabbakum ubangijin, wa sallu khamsakum, ku yi salloli guda biyar a rana, wa sumu shaharakum, sannan ku yi azumin watan Ramadana, wa addu zakata, ku ba da zakka amwalikum na dukiyanku, wa adi'u za amrikum tadkhulul jannata rabbikum, ku yi ma shugabanninku biyayya, za ku shiga aljannan ubangijinku. Kaga a nan me yake buƙata? Na farko sallah biyar ku kiyaye shi ko? Na biyu azumi, na uku mai zakka, na huɗu biyayya ga shugabanni. Haka ne? Wasu irin shugabannin? Shugabannin da suka tsayi wajen yi ma Allah da'a da kuma muku umarni akan da'a. Dan ba a yi ma shugaba biyayya akan saba ma Allah. Idan har shugaba yayi izini, yayi umarni a masa biyayya akan saba ma Allah, ana watsi da umarninsa ne. Sai in an maka tilas, to wannan kuma tilas babin shi daban ne. Amma haka kawai shi shugaba ya ce ku yi kaza, in kuna da hanyar bijirwa, in har wannan abin haramun ne, to za ku bijire ta hanya mai kyau ku bijire, saboda dokar Allah ta fi dokarsa. Tunda an taɓa shugabanta annabi wata rana ya taɓa jagorantar da wani shugabanci, ya ce in kun je waje kaza kuma biyayya, shugaban ku ne. Da suna tafiya kawai sai ya ce to jama'a kun fa ji annabi ya ce ku mun biyayya. Sai ɗebo kirare ya haɗa wuta ya ce kowa ya ba da ku mun biyayya. A ai mana. Wai zai gwada hankalinsu, ko kowa ya fada. Ai annabi ya ce ku mun biyayya. Da aka ku mun biyayya, kowa ya fada wutar nan. Yanzu kaza suka yi tsugui tsugui mala. Suka ce billahi lazi ba wanda zai fada. A ai wala. Wa zai tsaya zai fada? Ce ba wanda zai shiga billahi lazi. Yayyayi suka ki. Da aka koma wajen manzala suka ce ya Rasulullahi ba ji mutumin ka ba. Wai daga cewa mai masa biyayya wai kula zuwa wai ya kula wuta ba fada. Daga ya ce ni so nake kula su za su biyayya kuma za su yi ba. Sai annabi ce da kun shiga da har abada ba za ku fito ba. Ba za a mashi biyayya akan wannan abu na saba ma Allah ne. Ya za ka ce mu shiga wuta? Ko kuwa? Ai ba zai yiwu ba. Ko komanda ne maka umarni in saba ma Allah ne bijirewa yake, sai ya zama tilas. Wani soja ya taba kira na shekaru nawa. Yake ja ya je ya ce a lokacin da ake dan kes kes Boko Haram. Ya ce wallahi malam abin ya da ya kuka ya ta mu a waya. Ya ce malam, ya ce mutum ne aka kama wallahi, ya ce na sani ba dan Boko Haram ba ne. Amma kwamandan ya ce in harbe shi. Ya ce in ban harbe shi ba shi kuma zai harbe ni. Ya ce zai gaya sai ce sai na harbe shi. Ya ce to ai an samu matsala. Saboda a nan ba biyayya ko ba haka ba, da ka san mutumin nan bai da laifi kuma ka ce kashe shi.
To nan ba biyayya. Ba biyayya. Sai dai in a kashe ka, don yanzu ka kashe shi, yanzu ka kashe wa kubutacciyar rai kuma da laifinta a kanka. A kowa in ka ce ai saboda an ce za a kashe ni, to ai rai bai fi rai ba. Ranka ya fi nashi. A kashe kan mana. Ya ce to kaga yanzu dai lamari dai sai an je lahira. Dan ni ban da wata fatawa yanzu ko kuwa? Sai an je lahira ko kuwa? Ba ruwana in shiga cikin lamarin da ba nawa ba. Na je lahira a ce ni na ba da fatawar. Yanzu kaga dai batun magana yafiya babu shi, tunda wanda aka zai yafa yana lahira, kuma an je lahira babu yafiya. Kaga irin wannan babi yana da girma. Allah ya kiyaye. To sai yake cewa biyayya ga shugabanni. To amma biyayyan mu ga shugabannin, shi biyayya ga shugabanni ya fi alheri sama da kuma yi musu tawaye, ko da akan zalunci. Ma'ana in suna zaluntan ku, ku ci gaba da musu biyayya ya fi ku fito ku musu bore. Domin idan akan zaluncin da ake muku na wutar lantarki ne kawai, ba a ba ku wuta, sai kuka fito kuka ce mu ba mu yadda ba, za mu yi bore, waye mutuwa ya tashi, wannan ayi zalunci ne. To idan kuka fito din, to sai abin da ya fi wutar lantarki ya sake faruwa. Kowa ƙarshe sai ku rasa rayuwarku, ba wutar lantarki kuma ba ka raye. Amma ku ci da haƙuri, kamar yanzu Sudan, me suka fito suke da biredi, suka fito suna zanga-zanga. Ai su biredi ya yi tsada, waye mutu yanzu ka je ka duba. Maganar biredi ake a can? Ba maganar biredi, ai yanzu maganar da ake ya fita biredi, wanda sanadiyan wannan ya ja musu wannan bala'i. Su haƙura da wannan zalunci. Yaza ko mu Najeriya da ga abin haka ake tafiya, takaituwansa saboda ban fito mai bore ba. Da za mu fito mai boran, to masifar sai ta fi haka. Masifar sai ta fi haka. Amma a haka ake tafiya dan ana haƙurin suna dannewa, to ya fi a haka, a tafi a haka. Haka annabi ma ya ce a tafi. Shugabanninku in sun zalunce ku, annabi ya ce ku yi haƙuri. Ku ba su haƙƙin sun, kun zo lahira ku nemi haƙƙin ku a kansu. Ba shi kenan ba? Haka abin yake. In ba su bayar da haƙƙi ba, to za su bayar da shi a ran da ba su da wannan haƙƙi. Amma ba daidai ba ne a zo a ce mutum ya zo ya dinga ɗora mabiyansa ko ɗora jama'a akan bore ma shugabanni. To kullum za ku zo kuna neman abin ido rufe na zaman lafiya ne kuma to ba ku same shi ba har abada. Kun yi baibai da shi kenan. Yanzu kun ga ƙasar Libya abin da ya faru kenan. Wanda gashi nan tun da Gaddafi ya tafi har yau, kuma wallahi in ba su yi wasa ba har kiyama da tashi. Su da samun wannan amincin da suke da shi a baya. Bisa ɗan matakin ɗan abin da kuke da shi ku ririta shi. Ana nan, ana nan, wata rana in kun yi haƙuri to wannan haƙurin wata rana sai ya amfane ku. Ana nan, ana nan, to su kansu sai Allah ya sa dara ta ci gida. Sai yaƙi ya koma tsakaninsu shikenan, sai kuma Allah ya kawo adalin shugaba ta inda ba a tsammani. Shikenan kawai sai a zo sai kuma ya canza ya dawo daidai. Ko kuwa? Tunda na Najeriya ne ba a son shugaban da zai zo ce a yi adalci. Idan ka zo ka ce a yi adalci to shikenan ka zama abokin faɗa. To har goma ma ka biyo ta hanyar cewa kai ba azzalimi ne. In ya zo daga baya kai adalci, za su fi baranka. Ko kuwa? Ina faɗi wa mutane nake cewa Yar'adua da kake ganin sa, idan da an san a shekara 2 zai iya mai da Najeriya cikin hayyacinta, da ba su ba shi mulkin ba. Wannan magana haka yake. Shi ma ya zo ne unexpected. Ya yi wannan abin da ka gani, ƙara ma 'yan sanda albashi, waye waye, ƙasa ta zauna lafiya. Ban manta a mulkin sa lokacin za mu je wa'azi ma da ƙarfe 2 dare za mu dawo. Ko ba wani fargaba mana, in a titi ma za ku kwana lafiya ne za ku kwana. Ba 'yan fashi, ba kowa, ba Boko Haram, ba komai. Ga abinci ya yi arha, ga komai, ga komai, ga komai. Shekara 2. Eh? Ga wutar lantarki, ga waye waye. Shekara 2 kawai ba. Da an san cewa zai iya wannan aikin, wannan ƙoƙarin ba za a bar shi. Eh? Saboda a lokacin ya mutanen Najeriya ba su zaɓe shi ba. Amma aka dora shi, sai ya zo to Najeriya ta fi son irin wannan shugabannin. Ba wanda zai fito ya ce jama'a sai mun yi kaza sai mun, to ba za a baka ba. Amma kawai kai shiru da bakinka, in dai kana son gyaran ne, ka shiga cikin rigansu ka nan da kanka. Sai ka bulle boda tukuna sai ka bayyana. Shi ma cikin siyasa.
Ba ka ba kai ma abin da ya faru da Yar'adua kai ma zai faru da kai. To wannan yana daga cikin abubuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana. Shi yasa babu wata ƙasa a duniya da ta yi bore ma shugabanninta ta yi nasara, babu ita. Ka je ka duba kakaf a tarihin duniya, babu wata ƙasa da za ta fito ta yi zanga-zanga ta yi bore ma shugabanninta face za ka zo ka tadda mafi munin hali suke ciki yanzu. Kaga su suka ba da halaccin zanga-zanga, amma idan an yi me yake biyo baya? Ƙarshe sai a koma mafi munin hali. Yanzu kaga mutanen Sudan suna fatan Albashir ya dawo, amma laita shabab ya udi ya udi yawman, ba zai taɓa yiwuwa ba. To shi yasa a mataki na haƙuri ne, to za ga duk abin da kuke so a sannu cikin ruwan sanyi sai Allah ya kawo muku shi ƙofar ɗakin. Wanda shine muke fata Allah ya kawo mana lokacin a Najeriya. Kuma wannan haƙuri da ake ta yi ba zai tafi ba a banza ba. Wallahi akwai ranar cin gajiyar ta. Kuma dai Allah ya sa kuma Allah ya azurta talakawa Najeriya da haƙuri da shugabanni. Kogwa, ni dai ban ga wani ƙasa da talakawan da suke haƙuri da shugabanninsu kamar Najeriya ba. Ko ba akwai wanda abu ɗaya a Najeriya wanda muke da su guda 10 na damuwa, ɗaya in ya faru a wani ƙasa sai ya yi revolution. Ƙwaya ɗaya in ya faru a wata ƙasa sai ya yi revolution. Amma duka an zo an ninka shi a komai na gaya maka zai da ya koma kawai. Amma duka dai haka nan ɗan Najeriya ci gaba da rayuwarsa. Ana ma annabi ya ce innaman nasru ma'as sabr. Nasara sai tare da haƙuri. Ba a yi nasara sai yayi wa? Sai ya haƙuri. Sai ya haƙuri. Yasa ai ana ta duk wani hanya da za a ba a fusata ko ana ta bi. Dan dai ku fito, idan kuka fito sai ƙasar ta rushe. A yi kaza, a yi kaza, gobe ma a yi kaza, gobe ma a yi kaza. Duk waɗannan ƙare-ƙaren abubuwa a matsa ma talaka duk dai so ake sai an kai haƙurin ku ƙarshe. Ku fito ku ce ku ba ku yarda ba, 'yan arewa su fito, 'yan kudu su fito, waye waye revolution waye, shikenan. Sai a yi abin da za a yi kawai shikenan, sai magana ta canza. Ƙarshe sai ƙasar ta rabu, ta rabu shikenan, kowa ya watse, wannan ya Nijar, wannan ya can, wannan ƙasa ta watse, shikenan magana ya ƙare. Buƙatan maƙiya ya tabbata kenan cewa Najeriya za ta rushe. Ya samu kullum dai inda za mu zo mu yi karatu sai mu gaya ma jama'a cewa ba mu yadda ba mutane su ce za su yi bore mu shugabanni, amma fa ba za mu fasa faɗin zaluncin shugabanni ba. Shine karatun. Ta sa akwai wanda su suna faɗa da cewa kar a faɗa ɗin ma, kar ma ka faɗa cewa ana zalunci, wai kuskure ne kai shiru kawai. To shi kuma wannan shine mafi girman kuskure, ana zaluncin kai shiru ka ce ba a zalunci. Dole gaba lokaci ana zalunci, ana abu kaza, ana abu kaza, ba mu yadda ba. Dole shugabanni su gyara, dole ai kaza, dole ai kaza. To iya faɗin nan da baki ya isa, domin wannan shi annabi ya buƙata ku yi. Ku faɗa musu in sun ɗauka, to ba su ɗauka ba kun saukewa. Kun ɗauki, kun sauke nauyi. Lamari kuma na hukunci in ba su ɗauka ba wannan in sun je lahira jawabi yana wajen Ubangiji, kuma za su ma Allah jawabi dalla dalla. Amma babu inda za mu zo mu ce jama'a kar ku yi kaza ko ku tashi ku yi kaza, saboda wannan abin mun gani a ƙasashen duniya babu inda ya kai nasara. Allah ta'ala ya kiyaye ya kuma ba mu zaman lafiya a ƙasar, ya ba mu shugabanni na gari. Kuma kullum muna gaya ma jama'a duk wanda zaka je ka zaɓa kai addu'a Allah ya tabbatar da alkhairi ko waye. Kar ka yadda saboda buƙatar kanka, kar ku biye ma mawaka, kar ku biye ma ƴan wasan kwaikwayo, kar ku biye ma waye, wai su ne za su zaɓa muku shugabannin da za su shugabance ku. Duk wanda zai faɗa muku haka ku ce kuna da hankali. Shi ma ɗin buƙata ya karɓa ne, da ya karɓa kuma zai ce shi ma aiki zai yi. Da haka za a kira shi ne a yi jinga da shi cewa to muna so ka tallata mana wani, da haka sai mu biya ka. Da haka waye nan ko ba mutumin kirki ba ne zai tallata shi, wai saboda ana ji ma wani mawaki da zai na faɗi mu ne muke sawa a zaɓi shugabanni, saboda mutane suna zaɓen shugabanni ne dan mu. Wai mawaki zai buga ƙirji a Najeriya faɗa haka. A to ai akwai matsala ko? To kuma duk ran da aka waye gari ku kuma ba ku zaɓen shugabanni sai dan wane, to kun mutu. Kuma shine matsalar da ita ce abin, ita ce wannan abin shi ya kama zuwa ga matsala yau. Shi ne wani ba zai zaɓi wani ba sai dan wane, ai dan mawaƙi wane yana yin wane to ni ma ina yin sa.
Wane dai yana yin wane, ko da ba mutumin kirki ba ne, wai dan soyayya da nake ma wannan mawakin, ko dan soyayya da nake da mawane, ko dan soyayya da nake ma wane zan zaɓi wane, ko da mutumin kirki ba ne, ka samu matsala. Shi wanin nan ma fa da kaji ya ce yana son wanin, kuɗi aka bashi, kuma ba baka ba. Kuma ka zo kana ta wahalar da kanka kan cewa kana son wane saboda mawaki wane. Kuma gashi yau suna buga ke suna cewa ai ana zaɓen shugabanni ne dan soyayyarsu. Kuma wallahi ƙarya ne. Ba wannan maganan, ƙarya ne. A cikin kashi na Najeriya kaso nawa suke sauraron waƙan nasu? Ba su da wani fawa da za su kawai illa ya ka dai a sha. Ba wahala ake ci ba yanzu. To a yanzu ana sauraron kiɗan Janar a sama. Wahala ake ci, ka sani ko wani ba wani matsalan ba ne, kawai shi kiɗan ne ta mai daɗi, ba wai yana son mutum ba ne. Tunda kiɗa ta mai daɗi ya ci gaba da buga kayansa. Haka mutane su daina wannan tunanin, in ma da wannan tunanin a ranku cewa zan zaɓuwa da saboda wane ne, ka cire ma shi a ranka. Kawai ku zaɓuwa da saboda kasancewarsu cancantar ta mutumin kirki ne, mun taɓa ji yayi a baya, a yanzu ɗin zai iya. Kar ka zaɓi wanda baka taɓa ji ya taɓuka komai a baya ba, sannan ka zo ka ce za ka yi shi yanzu, to ka yi babban kuskure. Duk wanda zai zo ya fito, ai ya daɗe a Najeriya, me ya a baya kuma me zai yanzu? Ita ce kawai magana da za ka tsaya ka duba, me kai a baya kuma me za ka yi yanzu. Abin da ka yi a bayan to shi ke nuna abin da za ka iya yanzu. Ba ko kuwa? Abin da ka kasa yi a baya lokacin da kake da wata iko, to yanzu ba yadda za ka iya. Ba ta mana lokaci kawai za ka zo kai. Alaikum salam.
A'a, shi yasa al'ummar Yarbawa sun fi mu ci gaba. Saboda idan ka fito za ka nemi wani zaɓe a anguwa, sai an karanta, an duba ayyukan da ka yi, yara nawa ka ba aiki, yara nawa ka ba aiki, yara nawa ka biya kuɗin makaranta.
Magana ka haka yake. Sai ka yawwa, yawwa, yawwa.
Sai in ka zo babu, ta ce to tashi ka ba mu.
To me za ka yi? Lokacin da ka samu damar me za ka yi? Ka yi gwamna kuma yanzu kana so ka zama shugaban ƙasa. To a lokacin da ka yi gwamnan sai mu dubi tarihinka. Wace hoɓɓasa ka yi, wace ƙoƙari ka yi? Wani ƙoƙari ka yi lokacin da kake da wannan madafin iko? Wani yunƙuri kai, mutane nawa ka gina, mutane nawa ka taimaka? Ko yanzu ne kai kake so yanzu ka yi amfani da damar wahalar da muke ciki, ka samu lokaci guda ka wuce ka ba mu. Shi ne abin da yake wahalar da mu, wanda in ba mu gyara ba zai ci gaba da wahalar da mu. Me kai a baya, me za ka yi yanzu? Ba kawai saboda wani shi damuwar shi jam'iyya ce. Ai tunda jam'iyya kaza ne ita kawai muke so ta ci gaba. Da daɗi ko ba daɗi kawai mu dai tunda jam'iyya ce. Kuma in ka duba a jam'iyyar uwan me ake bashi, ba abin da ake bashi. To kaga da jam'iyya, zaɓe dan jam'iyya, zaɓe dan wane, to ita ce matsalar. Da kuma dan kuɗi, nawa za ka bani, nawa zan kaza kaza, wa ya mutu ya tashi kaza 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 kaza. Yanzu ko kuma babu al'umma da Allah ya jarabta da rashin haɗin kai in ba mu ba. Yanzu ka duba duk yawan Inyamurai dukkan yankin su mutum ɗaya mutu. Haka na Yarbawa mutum da ya mutu, amma Hausa ba mutum uku. Ba mutum uku ba ne. Mutum uku. Mutum uku suka fito. Amma yankin Yarbawa mutum ɗaya ne. Yankin Inyamurai mutum ɗaya ne. Amma yankin Hausa mutum uku. To ka gane rashin haɗin kan ma'ana? Wannan kana magana abin da ya shafi wa ƙabila ko yanki kenan ko? Can ƙabilan kowane ɗan ɗaya, amma ƙabila Hausa kowa ya fito su uku, kuma kowa so yake ya kai ga nasara. A ka taɓa ji an yi nasara kai a rabe? Dole in kuna so ku yi nasara sai kun wa? Sai kun dunkule, sai kun haɗe, kowa sai yake ban san ransa, ta yadda za a gane ba dan al'umma yake ba. Inda dan al'umma yake sai mu ce to mu ma za mu dunkule. Sai mu buga yawa da yawa, ko kuwa ƙarfi da ƙarfi, iko da iko. To daga nan sai mu fitar da shugabanni. Najeriya dai Allah ta'ala ya ba mu shugabanni na gari. Yanzu zaɓe ya kusa, duka bai wuce irin wata 5 ko zuwa 6 ko 7 ba. Za ka zo ka tadda abubuwa ya fara kankama. Daga nan kowa zai je tsayawa saukansa. Idan ba a tsaya an yi abin da ya dace ba, to akwai littafi jiki na bayi, jiki magayi na biyu, kashi na biyu. Eh, ko kuwa an yi kashi na ɗaya, to akwai jiki na biyu magayi kashi na biyu. Shine in ka faɗa wa mutum magana ka ce shi zai wane, shi zai wane, ba ma batun magana wai a ce Allah ya sa alheri ne, a'a ni kawai sai wane, kawai dan ka ba mu wani haushi ko kuma dan kawai wata manufa. Kawai eh sai wanan mun ji sai wanan, amma Allah ya sa shi ne alkhairi. Sai kai addu'a, in kai addu'a zai damu da kai.
In shi ne alherin ba sai Allah ya baka ba, shi ne alherin ba shi kenan sai Allah ya canza mafi alheri. Da ka mana mafita a ƙasar nan. Amma ƙasar tana cikin matsala, dole sai an dage da addu'o'i da kuma a dage da abin da ya dace. Wassalam. Lokaci ya go?
Gyaran sa kuma a masallaci mutane za su yi gyara. To akwai masallaci a Zaria ana cewa masallaci na Ara. To amma yadda na fahimta sai suka mai da abun kamar business. Kana cirewa za a ɗauki a gyara shi, a wanke ma, a tone, a adana mai. Kana fitowa daga masallaci ne ce ma amma manufarsu an ɗauki wani abu ne kaɗan ba su, amma in baka ba su ba za su ce
To, na fahimci wannan saboda abin da ya sa ni ma ya taɓa noticing haka lokacin da daɗewa shekaru masu yawa. Idan na je yin ya zan siya takalmi, kana siya ko sai wani zo ya fusge a hannunka, sai je ko sai ɗinki. In ya ɗinke sai ce ka kawo kuɗi. Ka ba kai ka ce ɗinke ba, sai ce kawai ka kawo kuɗi.
A su wannan ma su ce kawo.
Eh, na gane su wayancan suna cewa ka kawo, sai a zo a yi ta ciniki saboda ka ga abin ya ma kyau ko kuma abubuwa makamancin wannan. Ma'ana suna maka ƙaharu fin ƙarfi cikin wasu lamari, ko ba haka ba? To kai kuma an riga an ɗinke, ba za ka zo ka ce kaza kuma idan ka ce warware kuma ya mata takalmin wa lahani. To dole ne haka za ka karɓa ka mishi wa ka bashi kuɗin shi. To haka wannan ba daidai ba ne saboda siye da siyarwa yana da ƙa'idoji, kawai jahilci ke samu shiga matsala. Da haka mutumin da zai zo ya ci ka an takalmi kawai baka ce ba kawai ɗauka ya je yi, ai wannan ai shiriri ta ne. Da haka dan baka bashi ba wannan matsalar shi ce. Mun taba zuwa mun je nan menene Kubo, za mu je siyan abubuwa na mota. Kai mutane suka zo su gaiwa wannan ya zo ya kama kowane sai zo kwance mun bob ɗin mota. Wai ai ya mutu, nace maka ya mutu. Wai ai ya canza, ai ya ga baya yi ne. Nace aka kasan baya yi bayan ma na kashe mota na. Ai wallahi baya yi. Nace ka taba mun mota. Wai har ya kwance ya canza. Wai kuma ya zo kuma wa in bashi kuɗi. Ya ce ai ba nace kai ba, ni ban saka ba. Wannan ya zo ce zai kaza, wannan nace in ka saka wannan matsalar ka ce ban da matsala, in ka bani kyauta shikenan. Amma ni ban ce ka saka ba, ni abin da na zo nema ɗaya biyu zuwa uku ne, in kana da shi ka bani. To irin wannan jahilci ne na abin da ya shafi rashin sanin kasuwanci. Sai mutum ya zo ya dinga wasu abubuwa wanda ba su dace ba, kaza ne kaza ne kaza ne, wanda duka ɗabi'a ce wanda bai dace da musulunci ba. Ko kuma wane ya zo wajenka ya kawo maka abu ka masa, sai ya ce nawa ne, sai ka ce ba da abin da ya samu. Ya ba da abin da ya samu kamar ya sana'a kake yi ko ba haka ba, sai ce nawa ne kuɗinka. To idan har kana so ka rage masa ne, ai sai ka ce kaza ne kuɗin amma ka kawo kaza, shikenan. Kaga sai ya gane ma kawa ka kyautata masa, amma sai ka ji an ce a ba da abin da ya samu. To in na baka abin da bai kai kwatan yadda kake so ba, sai mu je lahira ka ce kana bi na bashi. Na taɓa tara ɗan keke na za mu je wani guri ko Jukwai ne ko ina ne, sai ce mashi nawa ne, sai ce ba da abin da ya samu. Sai ce a'a ka gaya mai, ce a'a ba da abin da ya samu. Na ce ni fa ba zan ba da abin da saboda ban san ko nawa ba ne, tunda ai ban san gai ban san abin da ke ranka ba. Sai ya ce in kawo ₦500. Sai na ce to ni kuma kaga a zuciya na 200 na niyan baka, kuma ka ce ba da abin da ya samu, kuma yanzu na matsa ka faɗa ka ci 500. To yanzu da 200 da baka ya za ka yi? Ko kuwa kuskure ne wani za ga saboda an saba ne, ai malam ba za mu yi ciniki da kai ba, ma ciniki da kai malam a shiga ta malam, ai malam kun fi ƙarfin a ciniki da ku, to ka ban mun kyauta mana. Ko kuwa in dai an fi ƙarfin a ciniki kai ka ban mun kyauta ka ce kai je ka malam, amma but in dai har zan baka kuɗi to ga ya mun kuɗin. Dan ka gaya mun kuɗin bai nuna cewa wai kamar rashin ladabi ba, saboda kai ma neman abinci kake yi. Ko kuwa kalas. To rashin sanin ilimin kasuwanci zai mutane su dinga barin abu kara zube da rashin tsari. Wannan ba daidai ba ne. Duk wanda ya maka wannan kamar wani ka ce ba da haka ake yi ba.
Malam, kamar mu ɗan kasuwa ne, muna zuwa wurare haka.
Eh.
Muka je restaurant haka za mu ci abinci. To in ka tambaya nawa ake zuba kaza, yaya abin yake? To wai abun ka zama ba kauye. Kawai dai ka zauna kan kujera kawai. Ba za a ce ina wani me kake so, ka ce abu kaza. Kawai sai a kawo a haɗa ma. Kawai ci za ka yi ba tambaya za ka yi. Sai ka gama ci.
Kawai da duniya ta ce ba duka.
Kai kuma kila abin da ka zo da shi.
In ni da wani ka zama ba na kunya ta.
Eh?
Ko za mu je Sokoto ko Kano ko Zamfara dai muna gani haka. In dai kai wannan to ka zama ba kai, amma kai in duk ma aka ce ba ka zama dan gari.
Aiko za ga aikin gwamnati. Da na zuwa da kai ne bai dame da kai. A to biya in ka ce min da ya kawai biya min za ka yi. A sai ka biya min. In biya min za ka yi shi kenan sai ba zan tambaya ba. Ai shiru. Amma tun da wannan kuɗin a juna zai fito da Allah ka balle yadda nake so. Amma sai ka zo ka talla mutane wani ka zo ka ga ya shiga rayuwarka ya kade ka wani shi zai nuna maka yadda za ka yi. Haka da kai kaza ba daidai ba ne.
Shi da wani ne ɗan kawai ne ba.
To waye ba dan ƙauye ba? Tunda kowa an ka tambayi asalinsa daga ƙauye ko ba daga ƙauye ko wani aka haife ka ma iyayenka daga ina suka fito. To me a ciki? Allah ya kiyaye. Allah ya ba mu daman kiyaye. Lokaci na san yayi ya kamata mu tsaya a nan. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka kuskure Allah ya fahimta duk baki ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.